Jama'a musulmi, bayanin da nake na ce a daidai wannan lokaci likitoci amfanin zuma bai bayyana gare su ba. Da yawa daga cikin ainihin wato 'yan boko ma a lokacin kyamar zuma suke, kamar yadda yake kafin wannan lokacin da kaɗan 'yan boko kyamar nonon uwa suke a matsayin suna ganin bai da wani amfani. Waɗannan abubuwan fa duk gaba ɗaya da aka koma ana ta kalidanci da Bature, lalacewa ce ta kai. In ba haka ba, kowane ɗaya daga ciki muna da nassoshi a kai. Zuma, nassin Alkur'ani ya tabbatar da cewa fihi shifa'un linnas, a cikinta akwai waraka ga mutane. Allahu akbar! Haka waɗannan magunguna na habbatu sauda da zuma da makamantansu suna daga cikin atibbun nabawi. To sai malam yake cewa walam tasil ilaiha ulumuhum, ilimin waɗannan likitoci 'yan boko bai kai ga waɗannan abubuwa ba. Yanzu misali, kun san cewa zuma tana maganin cutar kansa, musamman cutar kansar da ta bayyana a ainihin waje. Idan aka samu kansa wadda ta fito a bayan jiki, kamar wadda ta zan kamar ƙurji ta fashe, sai a rinka wanke ta, ana tabbatar da cewa an wanke ta wanke cikin tsafta, a kawo zuma, zuma mai tsafta, musamman farar saƙa, a rinka shafawa a kai. Insha Allahu ta'ala, na baka dukkanin tabbacin cewa wannan kansa za ta mutu, ta nono ce ko kwa ina take, ma damar ta bayyana, insha Allahu ta'ala ta ya zo da wahayin da Allah ya wa fiyayyen halitta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.